To idan ba ta hana kan luwaɗi da maɗigo ba, haka kana tunanin auren jinsi, wace irin sallah kake yi? To na nake gani yanzu lokaci ne Allah ya haska mana inda wasu barguri a cikinmu, wasu munafukai a cikinmu, wasu maƙiya Allah a cikinmu, wasu wato maƙiya bayan Allah a cikinmu, marasa imani da ranar tashin kiyama da hisabi, za su bayyana kansu ga wani abu da suke da buri. To mu kuma ga matuƙar burin mu na ƙarshe ila yau mulƙamu sai an ɗabbaka duk abin da Allah ya koyo mana annabi a kai, tun daga tauhidi zuwa sallah zuwa zakka zuwa azumi zuwa hajji. To daga babu ruwanmu, shi nasu ni namu, lakum dinukum waliya din. In sun ɗauke wani addini to su addinin su daban, ni namu daban. To in kasance yanzu ga filin idin maga abin da ake ciki. To yanzu sai aka zo ga wata ƙofa ta buɗe gaba ɗaya, abu buɗe su, komai ya zo gashi kowa ya iya gani. To alhamdulillahi, kamar yadda muke da'awa cewa kusan 75% ko fiye na adadin 'yan Najeriya dukkanin musulmi ne, kuma ragowar ba za a samu 1% wanda ike ba su da addini. Akwai Kiristiyaniti, kuma ko a Jos yanzu da ake ganin jiha ce ta Kiristoci, wacce sunan Jos ma Jesus Organization Society. To gwamnan na yanzu ya ce sam sam ba a jiharsa ba, in duk jihohin Najeriya zai zo su ba kaddamar da wani abin wannan cewa shi ban da shi kuma Kirista.
Alhaji Abdulkarim Ɗayyabu, kai ne shugaban rundunar adalci ta ƙasa. Najeriya an shiga wani irin rantsi da har ta kai ga ana cece kuce akan batun yarjejeniya ta shiga auren jinsi, wadda aka ce idan Najeriya ta sa hannu kuma ta aminta da auren jinsi da sauran ƙudurce-ƙudurce guda 103 da kundin ya ƙunsa, za a ba ta kuɗi da ya tasamma dala biliyan 150 na kuɗin shiga wannan yarjejeniya ta auren jinsi daga ƙasashen ƙetare.
Ne
An ce shugaban ƙasa ya sa hannu a cikin dokar, har ma jaridar Daily Trust ta buga cewa shugaban ƙasa ya sa hannu a kan dokar. Daga baya kuma fadar shugaban ƙasa ta fito ta ce shar wannan jarida ta mata bata sa hannu akan wannan doka ba. Matsayin ku na waɗanda kuka gaje ku yau da kuma yawan musulmi a wannan ƙasa da kundin tsarin mulkin da ya tanadi, shin hakan ya kamata saboda ana cewa Najeriya ba ta da kuɗi ta shiga wannan yarjejeniya har a ba ta waɗannan kuɗaɗe?
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu ala nabiyil karim. To, fa inna ma'al usri yusra, inna ma'al usri yusra. Kamar da su ma suke cewa, in every disappointment there is a blessing. To, abubuwan ɓoye ne suke fitowa fili. Dama an ce sannu sannu ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a zo ba. Alhamdulillah, kamar da ka kira ni shugaban rundunar adalci, to duk wani sani na haƙiƙa tsawon lokaci ya san na taɓa zama shugaban ƙungiyar Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, na zama shugaban ta nan jihar Kano. Kuma wannan lokaci mun samu haɗin kai daga Sheikh Abubakar Mahmud Gumi ƙwarai da gaske, wanda har muka kafa kwamitin zakka a nan Kano ƙarƙashin Alhaji Sa'idu Gwarzo, Sa'idu Muhammad Gwarzo, wanda hana ɗauko Malam Abubakar Gumi na kawo shi har gidan Alhaji Sa'idu Muhammad Gwarzo, shi shugaban kwamitin na zakka nan kusa da gidan Galadima, inda gidansa na da ike na asali. Ya kasance suka yi masabiya, aka gamsu da jin daɗin abubuwa iri daban-daban. Kuma a wancan lokaci aka yi aka ci, wato Malam Abubakar Gumi yana da shauƙi da ni ƙwarai da gaske, saboda tun shekara kusan 10 wani abu, kusan 15 kafin ma Izala ta bayyana, muka fara saduwa da shi a Kaduna. Nake tambayar su abubuwan da suke shige mana duhu akan abubuwan da muka sani na al'ada, kuma ke zuwa ke cewa ba haka suke ba addini. To har i warkar da ni, ko muka yi ma mu nemi mu zama mun kafa ƙungiya a wancan lokaci ya hana mu.
Ya haɗa mu da wazirin Kano Shehu Gidado, ya yi bayanin cewa ko lokacin da shi Sheikh Abubakar Mahmud Gumi aka naɗa shi ambasada na Najeriya a Saudiya da Sudan, ni 'ya'yansa gaba ɗaya ɗauko kacokan ya kai su gidan wazirin Kano Shehu Gidado, saboda ya yi imanin dukkan wani malami fitacce Ahlus sunna kamar sa. Kuma ice kasancewa yanzu ya zama waziri, zai shiga yana da zai kasance ya shiga da ayyuka da yawa na abin da shafi aikinsa na wazircin Kano. Saboda haka idan ina da wasu dalilan da ba zan iya haɗuwa da mu kowane yaushe ba, ga na'ibi Wali Suleiman ya haɗa mu da shi. Duk muka zo da irin abin da muka riko muka nuna musu. Zakkan nan da muka zo muka karɓa muka soma rarrabawa, har ya kasance mutane sun je da Kano zuwa gun Malam Abubakar Gumi neman zakka, sai ya turo su gurin, har ta kai matsayin da a shekarar da Allah zai karɓi ransa ba tare da kowanne mai ya sani ba. Yake nuna mun cewa idan ya gama tafsirin wannan shekara, in zai tafi Saudiya, in shida za mu tafi tare da shi, saboda irin gudunmuwar da ake samuwa daga musulmi a ƙasashen musulmi ake ba wa Jama'atu Nasril Islam. To an so mu samun tangarɗa a nan, yake so ya kyakkyawan amfani da mu, mu zo mu taimaka wa mutane musamman ne kewayenmu irin yadda iga an fara. To amma ina ya Allah ba bai Allah, saboda ganin irin ƙarfin da muka yi, muka gagari kusan kowa da ike da'awa ko yaƙi da sunna Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, hatta wato shugaban ƙasa da sufeto janar 'yan sanda suna jin shakkar su tankare ma kan abin da muka sa a gaba. Har aka zo wata gaba da wani kesa da ake kira Reinhard Bonnke ya zo daga Germany, wani zai filin idi na Kano ya riƙa warkar da wai makafi wanda ba sa gani da musu da ganin su. Ya kasance a wani lokaci sun da na yi agar na tashi tsaye da ce bai isa ba, na rinka bin malamai musamman jigajigan da ake gani daga wata kima irin su Nasiru Kabara, na je gun sarki marigayi Ado Bayero, don nuna musu menene wannan, wani irin hatsari kuke so a jefa mu, kana sarki a gari irin wannan, da an sai da za a zo a yi kiristani ce sai a cikin masallacin idi da ake zo sallar idi, kuma kai ne sarki. Na zama malam Nasiru Kabara na masa duk irin wannan, duk da ƙarshe na jijjiga kowanne, ni na jagoranci muka hana Reinhard Bonnke ya zo iya wannan gangami da shirya zai yi a nan masallacin idi na Kano, wanda ake ta haruma a kansa yanzu. Allah da ikonsa, Malam Abubakar Gumi a wannan shekara ina gama wa'azi na tafsirin azumi, Allah ya jarabce shi da rashin lafiya, har ta kai shi ga zuwa Ingila, kuma Allah ya kaddara can Allah ya karɓi ransa. Amma ina shakkun cewa ko daga irin mutanen da suke jin zafin abin da yake faɗa na girga a komo ga hanyar Allah ne suka jaraba ɗansa Dokta wannan ɗan gidan Abubakar Gumi na yanzu me yin tafsiri yanzu, shi ne yake gaya mun cewa ai ina zaune a gurin shi tsaya gurin jiyarsa bai ga wani abu ya girma ba, sannan ke ɗan samun sauƙi a zuciyarta, amma na da shakku. To amma kuma me dai abin da Allah ya kaddara shi da tabbatacce. To i kasance yanzu ga filin idin maga abin da ake ciki. To yanzu sai aka zo ga wata ƙofa ta buɗe gaba ɗaya, abu buɗe su komai ya zo gashi kowa ya iya gani. To alhamdulillahi, kamar yadda muke da'awa cewa kusan 75% ko fiye na adadin 'yan Najeriya dukkanin musulmi ne, kuma ragowar ba za a samu 1% wanda ike ba su da addini. Akwai Kiristiyaniti. Kuma ko a Jos yanzu da ake ganin jiha ce ta Kiristoci, wacce sunan Jos ma Jesus Organization Society, to gwamnan na yanzu ya ce sam sam ba a jiharsa ba, in duk jihohin Najeriya zai zo su ba kaddamar da wani abin wannan cewa shi ban da shi kuma Kirista. To yanzu abin da ya rage mana, duk wani munafiki an ƙure shi a yanzu a Najeriya.
In dai gaske ake musulunci kuma an san musulunci yadda ake, yadda ike, tun daga yadda Allah ya ko annabi da shi a cikin Alkur'ani mai tsarki wanda ake tafsirin sa duk shekara akalla, da majalisai da suke ta tafsiri iri daban-daban. To ga lokaci yayi, ba wai ɗaiɗai kun malamai za su rinka zuwa suna hawan mumbari na juma'a ko sa malaman su da suke musu duk irin abin da suke na jan hankali, su ce ga abin da yake akwai ba dai ga abin da yake, ko a ɗauke su a bidiyo irin wannan a rinka cewa ga abin da suka ce, ga abin da suka ce. A'a, abtisimu bi hablillahi jami'an wala tafarraqu. Mu yi riko ga igiya Allah, kada mu rarraba. Yanzu abin da ya kamata a ɗunguma gaba ɗaya a zo a ce to tunda har waɗansu a cikinmu akwai gurɓatattu wanda a cikin gwamnatin da ake cewa ta musulmi da musulmi za a zo da bangaru irin wannan, to mu muna da gatan Allah. Saboda haka sai mu kyakkyawan amfani da gatan namu tsakaninmu da Allah. Mun ce kwata-kwata ban da da kowane irin tsari sai tsarin Allah subhanahu wataala wanda ya halicce mu ya ko wani annabi da alƙur'ani. Kuma annabin nan ya ce alaikum bi sunnati wa sunnatul khulafa'ur rashidin, ya umarce ku sunnata da sunnar khulafa'ur rashidin. Yace mafifitan mutane shine karninsa wanda suka zama da shi, sannan tabi'una, sannan tabi'i tabi'una, daga su sai koyi kullum ba wani abu sabo. Duk wanda zai ce maka da wani abu sabo to yana nuna annabi ba gaskiya ba ne, ko kuma ya ɓoye wani abu. Shi kuma kafin annabi ba duniya a hajjin ƙarshe ya zo ina huɗu ba Allah ya san da shi cewa al-yawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al-islam dina. To idan malamai da ake cewa magada annaba ba za su iya koyi da annabi kai tsaye ba, ga sahabbai, ga tabi'una, ga tabi'u tabi'una, ga littafan nan ma cikin alqur'ani da tafsirinsa, ga Buhari, Muslim, Tirmidhi, Nisa'i, Ibn Majah, Abu Dawud, Muwatta Malik, Risala, Jaba'alari, Ishmawi, Izziya, duk a zo a dawo kansu ɗoɗar a yi ta bayaninsu a bayyane, a ɗabbaƙa su a aikace. Mun san daga tauhidi sai sallah, kuma sallar nan Allah ya ce matuƙar kana yin sallah, inna salat tanha anil fashai wal munkar. Sallah tana hana aikata alfasha'i da munkari. To idan kana kowace irin sallah, komai yawanta komai kyanta a gurinka, idan bata hana ka aikata fasha'i da munkari ba, ba sallar da Allah ya gaya maka wace. Tunda shi Allah shi ya gaya maka yadda za ka sallah, ya aiko da annabi da siffa irin taka, ya yanka duk irin ruku'u, sujada da duk abin da za a iya yi, ya koya maka yadda ake sallah wata za ta yi maka hani ga fasha'i da munkari. Saboda haka idan a cikin yawan musulmi za a ce za a aikata wannan, to ina sallah mu ta shiga? Sannan kamar na gaba kamar yi kwamitin zakka, mun fara girgiza Kano da arewacin Najeriya daga sallah sai zakka. Tauhidi, sallah, zakka. Zakka ɗin nan ɗai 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 sau 82 Allah ina ambatan sallah, zakka, sallar, zakka, sallah, aqimu salatu wa atu zakat. Saboda haka wace hujja muke da shi ita wacce yake mawadatan cikin ba za su yi zakka, za su yin zakka kamar yadda Allah ya ce a yi ba, kamar yadda annabi ya koyar? Kuma Allah da ya aiko annabi, annabi ya ga mana matuƙar al'ummarsa ba sa fidda zakka kamar yadda Allah ya ce, ko ba sa baiwa waɗanda Allah ya ce a baiwa, Allah zai jarabi al'ummar nan tasa, mu kenan musulmi, da yunwa ko fari. Komai yawan abinci sai a waye gari ba kuɗin siye, komai yawan kuɗi sai a waye gari ba abincin da za a siya. Kaga yunwa ta tabbata. Kuma dama na ga maka sallah ne tana hana aikin aikata fasha'i da munkari. To idan mutum hana kan luwaɗi da maɗigo ba, haka na tunanin auren jinsi, wace irin sallah kake yi? To na nake gani yanzu lokaci ne Allah ya haska mana inda wasu barguri a cikinmu, wasu munafukai a cikinmu, wasu maƙiya Allah a cikinmu, Wasu wato maƙiya bayan Allah a cikinmu marasa imani da ranar tashin kiyama da hisabi za su bayyana kansu ga wani abu da suke da buri. To mu kuma ga matuƙar burin mu na ƙarshe ila yau mulƙamu sai an ɗabbaka duk abin da Allah ya koyo mana annabi a kai, tun daga tauhidi zuwa sallah zuwa zakka zuwa azumi zuwa hajji. Dole ka babu ruwanmu, su yi nasu ni namu, lakum dinukum waliya dini. In sun ɗauke wani addini to su yi addinin su daban, ni namu daban. Ba za in sun ce addinin da Allah ya kowa annabi shi muke kai, suka ce za su yi to sai su ga yadda Allah yake ga Alƙur'ani da tafsirinsa ko ina baje baje a ko ina, ko a social media ya ishe ka koyi addinin musulunci, tun daga manyan manyan hamshakiran masu kafirci nan suna bin abubuwa da kashe suna yin imani saboda mu'jiza irin ta Alƙur'ani da irin yadda Allah ya bayyana musulunci a bayyane. Saboda haka muke ganin cewa wannan wata dama ce aka bamu mu zo idan da can dai mun fi kowa abu, kuma waɗansu suka zo suka kunno kai, duk da cewa dama a daidai wancan lokaci shugabanni na soja wanda suke yaƙi da musuluncin a ɓoye suka farraƙa mu, suka tarwatsa mu. Yau an waye gari kwamitin zakan ma babu, bacin babu na ahlus sunna, babu kowane iri ma, hatta na gwamnati ma an zo ana dambarwa a wajen gidan zakan ma gaban ɗayanta. To muke ganin cewa bacin mun gyara duk ibadar mu tsakaninmu da Allah, musamman tauhidi da sallah, to mu zo mu ɗabbaka wato za mu fitar da zakat nan, ko da kan ɗaiɗaikunmu ne da mu da 'ya'yan wani suke da wadata da ta kai da sabon yin zakka, da 'yan uwanmu da abokan maƙota, musamman wanda suka yarda zo mu haɗaka mu yi kwamiti da guda ɗaya, mu naɗa wanda muke ganin sun cancanta, kamar yadda muka yi tare muka naɗa Sa'idu Muhammadu Gwarzo, wani in tsohon permanent secretary a gwamnatin tarayya, wani ya taɓa yin wato head of service a nan jihar Kano, ya zama shi ne chairman na kwamitin zakan nan, kuma ga takarduna su da irin yadda duk Malam Abubakar Gumi ya tsara mana abubuwa muke tafiya su akan irin wannan. Idan malaman sun kasa su ɗabbaka irin wannan, to sai mu nemi ɗalibansu. Idan malamai ba su iya koyi da annabi kai tsaye ko sahabbai ko tabi'ina ko tabi'i tabi'una ba, to in ba su iya koyi da wato Shehu Usman ɗan Fodio ba, suna ganin sun musu nisa, to ga Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi wanda yake zakka za a kawo masa da azumi a lokacin da yake tafsiri, duk idan wanda yake ga mabukatan da Allah yake a baiwa kamar yadda Allah ya bayyana annabi ya faɗakar, ya kasance ne ƙwayar a guda ɗaya ba shiga da shi gida, har matan suke ƙorafin cewa ya duk za ka raba ba a kawo fara komai ba, ice Allah zai kawo. Motar su za ta zo ta gaza ana tura da kira, amma a rinka ba shi sababbin motoci. Ina yaba mabukata, ina ganin shi ina da albashi, ina da rufin asiri, ina da makwanci, kuma ba shi da wani larurar da zai ce sai ya matsa kansa ya shiga shara ba shanu. To yanzu malaman mu suke yin komo, suke koyi da sarakuna da masu mulki, kowanne irin ƙazanta suke da ita. To muke gani yanzu abubuwan sun zo mana da sauƙi mu gane ko su canja ko mu canja su, ko kuma Allah ya kawo canjin duk da ba a tsammani a lokacin da ba a tsammani.
A irin wannan yanayi da aka shiga kuncin rayuwa, kana ganin talakan Najeriya ya shiga taitayinsa da zai ɗauki wato damarsa da Allah ya bashi na zaɓar wakilai na gari da shugabanni a kakar zaɓe?
Ai shi haka tafiya wato sannu sannu ce kwana nesa. Wato in komai son guri sai da daidai ba je ba. Ai lokacin da Allah yake aiko annabawa, wai Allah yake aiko su ne a lokacin da kusan kowa halakakke ne, bai ma san gabas ba na yamma ba na kudu ko arewa. Annabin shi kadai ne shirye, kuma hankali hankali yake shirye da mutane. To kuma ka san ni da nake irin wannan magana ba ni kadai ba ne shirye ba, tunda ba ni ba annabi ba ne, ko ma za mu yi annabi ba, ba na cikin rukunin tabi'una ko tabi'u tabi'una. Illa na zauna da Malam Abubakar Gumi, na san shi ya san ni, kuma ƴaƴansa sun san tsakanina da shi.
Kuma na zo da shi nan Kano, mun je gidan sarkin Kano lokacin Ado Bayero, mun je gidan gwamnan Kano lokacin Idris Garba, mun je gidan Maitama Sule, mun je gidan Sa'idu Gwarzo, mun je gidan abokansa, mun je gidan Nasiru Kabara, mun yi abubuwa. Ma Nasiru Kabara ya ɗauke ni ya sa na gaba na kai shi a gidan Malam Abubakar Gumi a kan rikicin can na Rayan Doki don a samu haɗin kan malamai. To amma yanzu ka zo aka waye gari da gidan Nasiru Kabara ƴan uwan suke aƙalla uba ɗaya sun zo sun farraka, kuma a cikin su har an samu masu zagin annabin sahabbai. Kuma a garin nan ko a ƙasar nan a arewacin Najeriya ta Sardauna wanda yake zuwa ƙasashen musulmi a samo irin wancan ɗauki daga musulmai na duniya su zo a riƙa yawo da shi kawan duwatsun gurin, wato masu yawo tsirara da ganye a jiki, ina musuluntar da su ta kan Malam Abubakar Gumi, ana musu sutura, ana da su kan hanya madaidaiciya. Yau an wayi gari a ƙasar nan a cikin mutanen da ake ganin su asalinsu masu taso akan doron musulunci ne, ana cin naman ɗan adam, ana shan jinin mutum, ana wanka da jinin ɗan adam, ana zagin Allah, a zagi annaba, zagi sahabbai, a sa alƙur'ani a matsayi. Saboda ka ga wannan jihadin ba ƙarami ne, amma komai yawan ƙarfin jihadi, tunda Allah yana tare da wanda ke tare da shi, to duk wanda ke tare da Allah shi ne da rinjaye. Shi sa nake da imani Allah ne watakila ibada tsawon rai da lafiya nake tafa batakan nan har sai Allah ya nuna min jaro Najeriya a musulunce, kowa ya ɗauka da abu daidaiciya, aƙalla mafiya yawan al'umma waɗanda da ba su fahimta ba su fahimta, wanda ba su gane ba su gane, wanda ba su sani ba su sani, wanda suka manta su tuna. Kuma haka magana ce ta lokaci. Ai kaga da Allah ya ce fa zakir fa inna zikra tanfa'ul mu'minin, ai annabi kuma cewa ballighu anni walau aya, ko aya ɗaya ka sani ka sanar. To wasu abubuwan da muke ciki ko muka sani ko aka yi da mu wasu ba sani ba, saboda haka kila ka yi musu abubuwa kuma gurɓataccen hanyar da aka bi da su, sai da ka ba wata kila wani zai gane gane ashe wanda yake bi ɗin nan shi kansa ba daidai yake ba, to sai i dawo ya canja. Kamar inda ko mahaifinka ne yake sallah da kai da sauran mutane kuna masa mamu, idan ya rafkanuwa za a ce masa subhanallahi, idan ya kasa fahimta i gyara, a jawo shi baya sa kowaye ko da jikansa ne ɗanka kenan, in zo in zama shi ne limamin kuma a bi shi a sallar yadda ya kamata, a zo a nuna shi uban nan naku cewa ga abin da ya kamata, ga abin da ya kamata, in ya gane nan gaba ya gyara. Wannan ka magana ce ta lokaci, tun da kare Allah ya riga ya tsara ya duk abu zai faru a duniya, illa ba wanda ya san gaiba a cikin mu sai shi, la ya'lamul ghaibi illa Allah. Saboda haka muke kyakkyawan fata muke yi saboda irin tagomashin da Allah ya yi mana ma tukuna irin musulmi, kuma ya fahimtar da musulunci, kuma ya sa muka jajirce akan musulunci, kuma ke fatan Allah ya sa mu cika da imani, mu yi kyakkyawan ƙarshe, mu gama duniya lafiya, mu cika da imani, mu zauna tare da annabin nasa Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam dinin da'ima a cikin aljanna firdaus a'la. Wannan kuma magana ce ta lokaci, da wasu ba sani ba sun sani. Ga dai magana ta yin sallah ta kore ce ta gyara maka imanin ka, tsarkake ka, ka zance baka wani aikata ba da munkari. Ga zakka ita ce ta janye duk irin wasu fitintunu na ga yunwa da ake fama da ita yanzu. Kuma sannan wato kowa ya san cewa shari'a ita ce ƙarshen abin da ke tsakanin masu mulki da waɗanda ake mulka. Kamar yadda shi kansa Malam Abubakar Gumi sha gargaɗin cewa ku shiga siyasa, ku shiga siyasa, ku shiga siyasa. Sai da siyasa ake yin mulki, sai da mulki ake yin gyara. Komai malantar malami, komai kuɗin mai kuɗi ba zai iya canza komai ba sai ina da mulki a hannu. Shi yasa kuma annabi ya ga mana ko ƙaƙa ga ana yin abin da yake na alkaba'ira na munkari, to mu hana shi da hannunmu, shine mulkin nan. Idan ba mu da ƙarfi shine mulkin, to mu hana da baki kusan kuce take tafa ta kayan su. Sai mutum ya zama mai raunin imani, shi zai ga yin abu a zuci ina ganin ana yi ba zai iya magana ba. To Allah ya kashe mu taɓewa, kada Allah ya sa mu zama masu raunin imani, kada Allah ya sa mu zama masu saɓon Allah kowane iri. Saboda haka nake ganin cewa yanzu magana ce na mu kira malamai su zo su haɗa kansu.
In akwai wanda suke ba munafukai ba ne a cikinmu, in akwai waɗanda suke ba mayaudara ba ne a cikinmu, idan ba fakewa suke da musulunci da man su yi wato a akalin bibiyu ba, idan ba malam fada ba ne waɗanda su ba za su bi shugabanni irinmu ba saboda kawai mu ba mu da mulki, komai imaninmu kwatankwacin da suka shugabantar da mu akan ƙungiyar ta Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, amma aka zo shugaban ƙasa na soja ya tsorata da mu, yake ganin wai mulki muke nema, sai ka ce mulki na ubansa ne, kuma dukkaninmu mun fi shi usuli, kuma shi fa soja ne da a dokar daji yake, amma saboda saɓawa sarakuna Allah ya kawo 'yan siyasa, saboda saɓawa 'yan siyasa Allah ya kawo wato kuma sojoji suke yin irin waɗannan abin da suke abin nan. Yanzu ake abubuwa kuma ba sojan ba 'yan siyasa farar hular, komai ke tafiya bai bai, ba a san gaba ba na yamma ba na kudu ko arewa. Saboda haka muke gani yanzu tunda akwai ɗaiɗaiku irin mu da muka san abubuwan da muka sani, to ya kamata mu sanar. Ballighu anni walau aya, duk abin da ka sani ka sanar. Idan muka yi wannan, ai Allah da ya aiko al'umma cewa aikin da muka aiko ka da shi shine ka sanar da al'umma, amma shari'a tana ga Allah. Wala za mu yi da iyayenmu mun yi imani da kaja da Allah ma ya yi mu yi, akwai abin da yake nufi da mu na alheri da abin da yake nufi da al'ummar da muke tare da ita na alheri. Inda ba sani ba, kaga ba sani ba, amma yanzu mu abu za su sani, in ma ba su na ba su yi abin da ba za su yi tunani nan gaba. Ai mutane da yawa daga ba suke musulunta, daga ba suke fahimtar musuluncin ma. Yadda ne sai na Umar ya cikakken misali ne, da ba biyu gida gida, lungu lungu, sako sako ke na neman ya ga annabi ya kashe shi, amma da ƙarshe Allah ya haska masa zuciyarsa ya musulunta, in ya kusanci annabi ya zama sahabi na annabi, ya kasance a ƙarshen al'amari in ba shi ne sabon sanabi, halifa sanabi. Saboda haka magana ce ta mu dai mu yi abin da Allah ya umarni mu yi, shirya kuma tana ga Allah. Allah Ubangiji ya haska zukatanmu, ya ba mu ikon yin imani da shi, tsarkakken imani ne, kyakkyawan ƙarshe, mu gaba duniyar lafiya, mu cika da imani.